Lima, ina so yi magana da ke. Lima, Lima, ba ki ji ne? Magana nake so yi da ke.
Haba, ai yanzu ba lokacin magana ba ne. Kamata ya kaje kai bacci.
Kin gane, yanzu nake so mu yi magana. Lima, na san kina so na, ni ma kuma ina son ki, amma matsala ta ɗaya da ke, ba kya girmama bukatu na, me yasa?
Kamar yaya?
Ba haka ba ne. Abin da nake so ki fahimta shine, a gabana kika buɗe bakin kike cewa bukatun yaran nan kin gaji da su. Kin ga kuma wannan ai ya tabbatar min da cewa ba kya kula da bukatun nasu.
Haba Adnan, yanzu duk abin da nake a cikin gidan da nake kula da yaran nan duk baka gani ba. Yaran nan kamar ni na tsuguna na haife su. Ko abin da nake musu ko mahaifiyarsu ba ta musu haka. Amma baka yi min adalci ba in kana min irin haka ba.
To shikenan, na ji. Ki haƙuri mu bar wannan maganar. Amma kuma akwai magana ɗaya. An min transfer zuwa Abuja kuma ana buƙatar nan da jibi in ji.
To alhamdulillah, ka ce zuwa Abuja ya kama mu kenan.
Eh, haka ne, lokacin tafiya yayi, amma kuma sai na je na gaya al'amuran gurin suke sannan in dawo. Sai dai fa ina jin tsoron in bar miki yaran na tare da ke gaskiya.
Haba Adnan, kamar ka san yaran nan ina son su, ina ƙaunar yaran nan. Abubuwan da nake musu ya kamata ka duba ka gani. Ko mamansu da ta haife su ba ta musu abin da nake musu, ya kamata ka gane. Duk abin da kake so zan ma yaran nan wallahi.
Shikenan. Allah ya tabbatar da alheri, amma da Allah ki rige alƙawari. Abin da nake so da ke yanzu, dan Allah yaran nan ki tsaya ki kula da tarbiyyar sai da ya kamata. Kin ga idan ba haka ba, mahaifiyarsa in ta samu labarin cewa ba sa samun tarbiyya yadda ya kamata, za ta iya zuwa ta yi ta gaya wa alƙali a ƙwace su daga hannun. A halin da suke ciki yanzu, suna wani munzali ne wadda uwarsu ce ya kamata zauna ta tarbiyyar su. Amma na zaɓi in karɓe su zauna a gurina idan na san ba ta iya ɗaukar nauyin su ba. Da fatan kin fahimta.
Yanzu duk abin da nake a cikin gidan Adnan baka gani ba? Yanda nake kula da yaran nan sai ka ce ni na tsugunna na haife su, amma har in ka ce za ka yi min haka, wallahi baka yi min adalci ba.
Ki haƙuri, ai ba haka nake nufi ba. Kawai dai ina miki tuni ko kuwa?
A to kuma ya za a kai min haka yanda nake kula da yaran nan a gidan nan?
To Allah ya baki haƙuri. To ai kuma ya kamata ki murmushi, ina tafi kuma kina ko ke fa.
Ai ba zaman 'ya'ya na zo ba, bautar 'ya'ya na zo yi cikin gidan nan ba. Don haka ta zo ta ji da 'ya'yanta. Ba bautar ɗan da zan yi a cikin gidan nan. Atu.
Mubina! Mubina! Ka wannan yarinya. Mubina! Mubina! A'a, ke! Ba ta ji ne? Eh. Ina so in je gidan mai kayan miyan nan ne. Don haka ki yi ƙoƙari ki dafa mana farar shinkafa da manja kafin in dawo. Kin ji ko?
Assalamu alaikum. Na? Eh, ni ce, ita ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To. Haba Adnan, na faɗa maka halin da yaranka suke ciki, ka ce min wai makirci ne? To in dai makirci ne, ka je ka tambayi principalin makarantar mana ka gani ko zan maka ƙarya ne. Ka je ka same shi ka tambaye shi. To shikenan.
Wallahi sweetheart, ƙarya take yi. Yau abin da na dafa ma yaran nan chips na soya musu da farfesu na zuba musu. Wallahi ƙarya take, kawai dai tana son ta haɗa ni da kai ne. Ya kamata ka gane gaskiya, haba sweetheart. Kai ma ka san ba zan taɓa yin haka ba, kai ka sani ai. Haba dan Allah. Ka ji min munafukan mata tana son ta haɗa ni da mijina. To ani ba bautar 'ya'ya na zo yi ba. Idan tana son 'ya'yan, me yasa ta fita ta bar su? Saboda haka ni ba bauta na zo yi ba. Ta zo ta kula da 'ya'yanta.
Wallahi Allah Nuraini. Wallahi ba shari na mata ba. Ka je makarantar da kanka ka gane wa idonka. Za ka tabbatar da abin da na faɗa gaskiya ne. Wallahi yaran nan suna cikin azaba. Wallahi Allah. Ka gaya masa na yi nadaman abin da na aikata masa. Ya yi haƙuri ya maida ni ɗakina.
Mubina, ki daina kuka. Ki yi haƙuri, kin ji? Komai zai wuce. Kuma in Allah yadda zan mishi magana. Kuma na tabbatar idan na yi mishi magana zai yi na'am da batun da na kawo mishi. Tunda shi ma yana cikin damuwa. Maganar yaran nan nasa yana suna ɗaga mishi hankali. Ba ƙarami ba.
Dan Allah Nuraini. Dan Allah ka taimaka, dan Allah, dan Annabi. Wallahi na gaji, na gaji da wannan tsawaicin.
Kin ga Mubina, ya isa. Kar ki tara mun jama'a a nan wurin. Irin wannan zai samu gaba ɗaya hankalin kowa ya dawo kanmu. Da Allah tashi, da Allah.
To.
Zan yi mishi magana na gaya miki.
To.
Kuma a yanzu ma in Allah da zan kira shi a waya mu yi magana kafin ma mu haɗu da shi kenan idan ya dawo daga ofis. To, bayan wannan kuma ki je dai gida. Duk koma menene in Allah yadda zaki ji.
Yaran fa?
A'a, wannan babu damuwa. Wannan ki kuɗin ki hau taxi.
Na gode.
Ki je gida, babu komai.
To, na gode.
Babu damuwa, zan nemi ki a waya. Yawwa Adnan. Kaga za mu rabu ba mu yi wata magana ba. Magana ce akan Mubina.
To wace magana za a kan Mubina? Kai dai kaga irin cin mutunci da wulakancin da ta riƙa min a gidan nan. Ai ni abin da ya fi kawai a ƙyale ta. Ta je can, in ta gama ta auri wani, in ta auri wani sai ta gane bambancin tsakuwa da aya.
Kar mu yi haka, Adnan. Wato Mubina ta yi nadama yanzu. Babu abin da Mubina take so a yanzu sai ta dawo gidanka. Kuma idan ta dawo ta tabbatar maka da cewa ta canja ba kamar yadda ka santa ba. Kuma
Kai yanzu ta yi nadama ta gaya ma ni shine bata gaya ba?
A'a, to ka ɗauki wayarta ne? Ko da ka ɗauki wayarta ba kwa ƙarewa sai da faɗa. To ta ina za ta samu damar da za ka yi mata bayani ko kuma ta yi maka bayanin akan abubuwan da suke faruwa?
Haka ne. Ka san wallahi ina matuƙar ƙaunar Mubina, amma wannan halaye da ɗabi'u da ta riƙa yi kafin ta bar gidan nan su ne abin da suka dame ni. Sannan kuma idan ka tsaya ka duba za ka ga cewa mutum zai ƙyale matarsa ta farko ne? Ita ce fa first love ta rayuwata, sannan ita ce uwar 'ya'yana. Haka ne? Haka ne, ba damuwa, zan yi nazari a kai. Je ka kawai.
Lafiya ƙalau wallahi. Kin san me ya faru? Yanzu aka yi min waya aka ce Nasir ya sha ƙwaya. Sai ga wasu aka gani a kansa. Yanzu yanzu nan wallahi. Ke ba ma wannan ba. Kin san Adnan ya dawo da matarsa? Wallahi tallahi. To, Ai ba wani abu, kowace da halinta za ta zauna, ni bai dame ni ko ba gaskiya ba. Kowa ya iya allansa sai ya wanke. To shi kenan ƙawata, sai an jima.
Abin da nake so da ku shine, na farko ku haɗa kanku, na biyu ku zama mata na gari. Idan kuka yi haka, ina ganin za mu kasance mun samu zaman lafiya a tsakaninmu. Kun ji ko? Farin ciki na da kuma idaniyata. A matsayinki na babba, Mubina, ina so ki zama mai haƙuri da kuma kawaici. Ki riƙe girmanki. Ke kuma Halima, a matsayinki na ƙarama, ki mata biyayya. Kin ji? To ban sani ba ko dai kuna da abin da ku ci.
To ai duk abin da za mu faɗa ka riga ka gama faɗan shi. Sai dai kawai mu ce Allah ya haɗa kanmu, ya ba mu zaman lafiya. Allah kuma ya baka ikon riƙe mu, ya haɗa mu a aljanna.
Amin. Ke ba amarya?
To, ai antina ta riga ta gama magana. Abin da zan ce sai dai Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya baka ikon riƙe mu.
Amin.